Mamaci. Wayannan masu gadon sai ka san su. Su maza 15 su ne suke gadon mamaci, mata 10 su suke gadon mamaci. Magada maza 15 ne, magada mata 15 ne. To wannan babin za mu ambace su. Sannan a magada maza 15, magada mata 10. An gane? Maza 15, mata 10. To wannan babin abin da zai baya bana, za mu jero wane maza ne suke yin gado. Kuma alhamdulillahi an ɗan faɗaɗa a cikin babu. Duk namijin da za a faɗa zai yi gado, za a ce to zai yi gado, amma zai gado idan ba wane ba wane ba wane, inda wane da wane ba zai gado ba. Sannan gadon abu kaza zai gada, inda wane da wane to kaza zai gada. To an gane ko? Ma'ana to kowanne za a fada. Shi sa galibi ke da muhimmanci. Kuma wannan zai zama kamar duk wanda yake ganin wannan babin da za mu yi da cikin littafin nan, tunda ba a takaita akan ambatan magada ba sai da bayanansu. Kana ganin an yi rasuwa, kana ganin wani ya ce shi kaza ne, sai ka buɗe nan kai ka ce wane ne kai? Sai ce ani dan uwa ne li'abi. To lakata, sai ka dubo na nawa ne, sai ka dan uwa li'abi, sai ka karanta ka gani. An gane ko? Ka ga hukuncinsa. To yanzu za mu ambace su, bayanin masu yin gado da sharaɗan kowannensu. Maza masu yin gado, maza masu yin gado, adadin mazan da suke yin gado su 15 ne, ga bayanansu. Ɗa, ɗa wato ɗan tsatso, ma'ana wanda mamaci shi ya haifa, yana yin gado a koda yaushe. An ce koda yaushe, ma'ana babu wanda yake hana shiga shi ne, ma'ana babu wanda yake shamake shi ya hana shi gado. Yana kuma hana kowa yin gado in banda iyaye da ɗayan ma'aurata da kakanni masu yin gado. Ma'ana ɗa in yana nan, kaga wa'ina 15 ɗin nan, kaga wa'ina 15 ɗin nan, a 15 maza ko, da wa'yancan guda 10 mata ko, 25 ko. To ɗa idan yana nan yana hana kowa gado. Wanda ba iya hanawa gado shine iyaye, iya mana iyayen mamaci, iyayen mamaci. Ɗan mamaci baya hana iyayen mamaci gado. Sannan baya hana ɗayan ma'aurata, mana ɗa baya hana mata gado, baya hana miji gado. Na uku shine kakanni masu gado. Sai kakanni masu gado shine abinan uban uba da kuma uwar uwa da kuma uwar uba. Kakanni uku ne suke gado: uban uba da uwar uwa da uwar uba. Kaga mata biyu, namiji ɗaya. To su ma waɗannan ɗa baya hana su gado. Su ma akwai masu hana su gado, amma ba waye ba, ba ɗa ba ne ba. Za mu ji masu hana su gado. To saka to in da yana nan a cikin wa'annan ne kawai za su yi gado. Idan mamaci ya mutu ya bar ɗansa, akwai uba ba zai hana shi ba, akwai uwa ba zai hana ta ba, miji ne ya mutu ya bar mata ba zai hana matar ba, mata ce ta mutu miji ba zai hana mijin ba. Ko kuma a'a, ba ma iyayen ba ne ba, kakan iyayensu ne, kakanni kenan. Ya mutu ya bar ɗansa da kakansa mamaci, uban uba kenan, to ɗa ba zai hana shi ba. Ko ya mutu ya bar kakarsa uwar uwa, ɗa ba zai hana ta ba. Ko ya mutu ya bar uwar uba, ɗa ba zai hana ta ba. To in ban da waɗannan, in ɗa yana nan ba mai gado kowannensu. Amma su ɗin ba kuma kowannensu zai yi gado da farali saboda akwai ɗa. Uba ko kaka, waye kaka? Sai ce uban uba yana da sudusi saboda ɗa. Ka san shi uba da kaka asubai ne ko? To idan ɗa yana nan ko ba maganar asibiti, ɗan ne zai asibiti, shi uba sai a bashi farali, sai a bashi 1 bisa 6, an sallame ka, an sallami uba. Saboda mai? Saboda akwai yaro a ƙasa.
Akwai yaro a ƙasa, sai a bashi sulusi saboda ɗa. Hakan nan uwa ko kaka, uwar uwa da uwar uba, su ma sai a ba su mai sulusi abinda za a ba wa uba. To haka na ma idan uwa ce ma ita za a bawa, idan uwar uwa ce ma ita za a bawa, idan kaka ne uban uba ne ma shi ma shi za a bawa. Ba wanda zai haura wannan 1/6 idan ɗa yana nan. Amma fa nan fa a gane ana nufin in ɗa da uba ne, amma ba haɗa ɗa da uba da kaka, domin shi uba kuma aina hana kaka. An gane ko? Kada ce uwa da uwar uwa, a idan uwa tana nan uwar uwa ba ta gado, in uwa tana nan uwar uba ba ta gado. Ma'ana in dai ɗa yana nan, to masu gado da uba, kaka ne, uwa ce, uwar uwa ce, uwar ba ne, to kowanne ne za a bashi 1/6. 1/6 za a bashi saboda me? Saboda ɗa. Tunda ka san ita uwa, da ba dan ɗa ba ita uwa tana gado biyu, ko a bata 1/3 ko a bata 1/6. To daga cikin lokacin da ake bata 1/6 in akwai ɗa, in ku babu ɗa babu ɗan uwa ana bata 1/3 ne. To shi ne ke cewa miji dufa gadon wa muke gadon ɗa. Miji yana samun rubu'i 1/4 saboda me? Saboda akwai ɗa. Idan matan aure ce tana samun sumuni 1/8, ɗaya ce ko biyu ce ko uku ce ko huɗu ce, sai shi tarayya akan wannan 1/8. Idan ɗa shi kaɗai ne, shi kaɗai ne zai yi asibiti shi kaɗai, ma'ana ɗan kawai aka bari, to duke duk sai ya kwashe. Idan kuma ya bar ɗaya cikin wayan da muka ambata ɗin nan, kama akwai uba sai a bashi 1/6nsa, sai a bashi ragowa. In akwai uwa 1/6nta a bashi ragowa. Idan akwai miji 1/4nsa a bashi ragowar. In mata ce 1/8 a bashi ragowa. An gane ko? Ɗa kenan in shi kaɗai ne. Idan mazan suna da yawa to sai su yi asibiti tare. Da mamacin ya mutu ya bar 'ya'ya guda 5, 6, 7, 8, 9, 10, duk maza ne, sai su gaje, sai su raba a daidai. In akwai masu farali wa'ancan ana ba su rago sai su raba. Idan kuma shi wato ɗa kenan ko su mana 'ya'ya kenan da mata ne, to za su raba dukiya tsakaninsu. Rabon namiji yana ninka rabon mace. Ya mutu ya bar 'ya'yansa uku maza, uku maza, biyu mata, ko uku mata biyu maza. To idan akwai waɗannan, akwai uba ko uwa ko ɗayan ma'aurata ko kaka, to sai a ba su rabonsu, rabon sai a ba su su raba da zaka misali hazar unsaye. Idan kuma babu wayannan ɗin nan, to ko sai a ba wa 'ya'ya sai su kasafta. Namiji yana da kaso 2, bai suna da kaso 1. To wannan shine gadan da. An fahimci gadan da ko? Eh, na'am.
Kuma sannan suna da yawa kuma uwa da iyayen duk suna.
To shi gadon ɗa ai shine aka bayani, shi asibci yake yi, asibci yake yi, zama yake yi, a bawa wanda za a bawa a miƙo ragowar kawai. Ba shi ya fi ƙarfin rabo. Kaga uba ma ai asibci yake yi, amma in akwai ɗa sai ce a yanzu ba za ka yi asibci ba, sai ce a bashi 1/6. In an bashi ta ce to a kawo ragowar, shi ragowa za a bashi. Shi yasa yana yake cewa ko idan ɗa shi kaɗai ne zai yi asibiti shi kaɗai, ma'ana zai kwashe dukiya ga baki ɗaya. Idan mazan suna da yawa to za su yi asibiti tare sun ɗabe dukiyar. Idan kuwa akwai mai wani mai gado da farali, to sai a bashi ragowa, sai a bawa yaya. An gane ko? Saboda haka idan ɗa yana nan to ba to sai na biyu. To a 15 mun yi ɗaya ko? Sai ɗan ɗa. Waye ɗan ɗa? Ya ce jika. Ko da ya yi can ƙasa ne ta ɓangaren ‘ya'ya maza tsantsa, ma'ana ɗan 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 ɗa. Mutum ɗan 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 ɗa. Mata mutum ne ya zo, mutum ya mutu a cikin kuma me haɗin ka da shi? Ice ni ne ta taɓa kunnensa, ko ce ni ne ɗinsa. Ke cewa ko? To in dai babu wani ɗa wanda bi shi kusanci, to ya hau matsayin me?
Duk abin da ɗa zai yi, daman za a ba da shi za a bawa. Shi ne ma na can ɗa, ko da ya yi can ƙasa, amma ta ɓangaren ‘ya'ya maza tsantsa, waya ce ɗan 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 duk na maza ne, mace tana shiga ciki da shi kenan ba za a yi gado ba. Sai ce yana yin gado idan babu ɗan tsatso. To kai shi kuma idan babu ɗa, jika yana yin gado idan babu mai ɗa ko ɗan ɗan da ya fi shi, da ya fi kusanci da mamaci. Ma'ana mamaci ya mutu sai ya bar jikansa da ɗan jikansa, jikansa da ɗan jikansa da tattaɓa kunnensa da nhun ɗinsa. To wannan jikansa ya hana ɗan jika gado, ya hana abin nan tattaɓa kunnen gado, ya hana nhun gado. Ma'ana wanda ya fi kusanci da mamaci to ya hana wanda ya abin nan. Sai ce ko ɗan ɗa da ya kusanci. Idan mamaci yana da ɗa namiji, ina da ɗa namiji mamaci ko, to ɗan ɗa baya gado. An gane? Idan ɗiya ce, to in kuma ɗiya ce fa, ya mutu ya bar yassa ta tsatso da kuma ɗan ɗansa jikansa. To idan ɗiya ce sai ya saurara abin da ya ragowa. Nan sai ya saurara, sai a bawa mai ya, domin ta fi shi ƙarfi, sai a ba ta rabin dukiya. Mutum ne ya mutu ya bar mahaifiyarsa da yarsa da kuma jikansa ɗan maganar namiji. To sai a bawa ita wannan ya rabin dukiya, sai a bawa ita uwa 1/6, ragowa sai a bawa ɗan ɗa. Domin ita ya a nan ta fi ɗan ɗa samun gado, cewa ko su daidai ko tafi shi, amma ɗan ɗa bai taɓa binta ba. Kun san ƙa'idar mu a baya, abin da yake sa mutum ya gado kusanci shine mafi ƙarfi. To mace ta fi maza ƙarfi idan ta fi kusanci da mamaci. An gane ko? Na.
Yanzu zama ba mahaifiya kawai, ya bari da jika.
To ina da cikin sai a bata ita rabinta, sai wasu ya ɗauke rabin. Shi zan ke cewa ko su daidai in ba kowa kenan, in ko da wani kuwa sai ta fi cin gado. Amma shi babu wani hali na gado da za a ce jika ya fi ƴar tsatso gado, babu wannan halin. Dole sai ta fi shi, ko su daidai in ba kowa, in kuma da wani ina sai ta fi shi. Na ƙwarai kuwa, ai dama shi a ƙa'idar gado, in za a raba gado ko, ai wanda yake da farali shi yake fara bawa. Shi wanda yake asirci a tsayawa yake yi, abin da ya raguwa sai a bashi, wata dan ya ci kaɗan, wata dan ya ci da yawa. Abin da ya raguwa za a bashi, mai asirci kenan. Dama za mu babi guda akan asirci a littafin. Sai ce idan ɗiya ce sai ya saurara abin da ya ragowa. Ɗan ɗa yana tsayawa a matsayin ɗa, yana yin gado yana yin gado kamar yadda aka yi bayani a gadon ɗa. Ba na ɗan ɗa yadda aka yi bayani a gadon ɗa yana nan, in yana nan ba wanda yake yin gado sai wancan wanda aka ambata. Kuma shi ma idan suna da yawa sai su raba a junansu, in akwai mace kuma sai su li zakar misal hazzin unsayayn. Wannan shine kaji mutum biyu kenan. Sai na uku, uba shine mahaifin mamaci. In an ce uba ana nufin wanda ya haifi mamaci shine uba, ba ana nufin amma kanin babansa da wan babansa wannan babbanni ne, gadonsa zai zo. In an ce uba a gado shine wanda ya haifi mamaci, babu wanda yake shamake shi ya hana shi gado. Shi ma uba haka ne, ba wanda yake hana uba gado, sai dai ɗa ko ɗan ɗa suna shamake shi daga asibiti zuwa harami. Asalin gadon uba tsayawa yake, in an ba masu faɗi sai a bashi gado. Amma in ya haɗu da ɗa ko ya ko ɗan ɗa ko ‘yar ɗa, to wanda sun fi shi ƙarfi, a nan sai ce a bashi kasansa. To in suka duko, to amma in ba su ba, ba shi da falali, tsayawa ya zama asib. Daman za mu zo a ciki cewa uba dama shi ne wanda yake wata rana ya gado da asibci, wata rana ya gado da farali.
Yaushe ya gado da farali? Idan mamaci yana da ɗan tsatso. To uba a nan, ka san 'ya'ya sun fi uba ƙarfi a wajen gado. Me yasa suka fi su ƙarfi? Tare da cewa ɗa kai tsaye yake alaƙa da mamaci, uba ma kai tsaye yake alaƙa da mamaci. To ya kai ɗa ya fi shi? A shi ai shi ɗa ne yanzu zai fara rayuwa, shi kun shi ai kaɗan ya rage. Wannan abusa agalabiyar rayuwa ko, amma maka ba ai uban yana iya ɗan yana iya barin, ina iya barin dattijo din, amma ana ginin abu ne abin da ya fi me ya fi rinjaye. Yawa, babu wanda yake shamake shi hana shi gado sai dai ɗa ko ɗan ɗa suna shamake shi daga asirci zuwa farali. Uba yana shamake duk wanda ɗa yake shamakewa banda ɗan ɗa. Ku ji wannan ka'ida. Ba mun farkan cewa ɗa yana hana kowa ba, amma banda kaza, to shi ma uba yana hana kowa. Duk wanda shi ma yana kowa, wanda kawai uba baya iya hanawa ɗa yake hanawa shine ɗan ɗa, jika kenan. Ɗa in yana nan to jika ba zai gado ba. To in ban da shi, to duk wanda ɗa yake hana gado, uba yana hana shi gado. Su yan uwa shaƙiƙai, yan uwa da abai, amma in dai ɗa yana nan, duk wanda ɗa yake hana shi gado, uba ma yana hana shi gado. To amma wanda uba baya ɗa yake hanawa gado shine ɗan ɗa, shi kuma uba baya iya hanawa ɗan ɗa, domin ɗan ɗa fi shi ƙarfi. Sai ce sannan to amma kuma akwai kuma wanda kuma uba yake hana gado, shi ma kuma ɗa baya hana shi gado. Waye? Sannan uba yana hana mahaifinsa gado. Ma'ana mahaifin wa? Mahaifin uba, ba mahaifin mamaci ba. Ma'ana mahaifin mamaci in yana nan, to shi mahaifin uban ba zai gado ba. Ma'ana uba in yana nan, kaka ba zai yi gado ba. Kamar yadda in ɗa yana nan, jika ba zai yi gado ba. Dama in kuwa buɗe a ka'ida ta 11 a littafin nan, babu wanda yake hana tushen mamaci, tsatsan mamaci gado sai a tsatsan da ya fi kusanci. Ba wanda zai hana jika gado sai ɗa, ba wanda zai hana jikan jika sai jika. To haka nan ma ba wanda yake hana sama mamaci gado sai sama, ba wanda zai hana kaka gado sai uba. Ba wanda ba kaka ne, ɗa ba zai hana kaka ba, kaka ba zai hana ɗan ɗa ba. An gane ko? Sai ce sannan uba yana sannan uba yana hana mahaifinsa gado, wato kakan mamaci kenan ko? Uba har ila yau yana hana uwar uba gado. Yana hana uwar uba gado. Washe uwar uba babarsa kenan. Kaga ɗa baya hana ta, amma uba yana mai hana ta. An fahimci wannan? Ma'ana idan mutum ya rasu ya bar babansa da kuma kakarsa wadda ta haifi wannan uban, to tunda uban yana nan ba za ta mai ba, ba ta gado ba. Amma da mamaci je rasu ya bar ɗansa ko ɗan ɗansa, ya bar kuma uwar mahaifinsa, to ɗa ba zai hana ta gado ba, amma uba zai hana ta gado. Me yasa? Ƙa'ida ta baya da ita ya samu kusanci. Duk wanda ya samu kusanci da mamaci, idan wannan ɗin yana nan, to ba zai yi gado ba. In ban da ba, in ban da ikhwa li ummi, in ban da ikhwa li um, su ne uwa ce ta hada su da mamaci, amma za ta yi gado, za su yi gado a lokaci ɗaya. Amma an ba su ba, duk wanda ya hada ka da mamaci, to idan yana nan ba za a gado ba. Sai suke cewa yana hana uwar uba gado, amma ne ce a mafi yawan a gurin mafi yawan malamai. Ma'ana akwai ruwaya ga a Hanbaliya, suna ganin su uwar uba, uba baya hana mahaifiyarsa gado. Suna ganin uwar uba ba ta hana dan, ba ta, uba baya hana uwar uba gado. Ma'ana mutum da zai mutu ya bar babansa da mahaifiyar baban, to a bawa uban kuma a bawa uwar uban, kaka mamaci kenan. Amma wannan a Hanbaliya ne kawai suke da wannan, amma jamhurin malamai ba sa gado. Me ya kawo wannan saɓanin har ya kawo wannan? To a duba hashiya. Sai ce wannan shine mazhabar Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, da wata ruwaya daga Ahmad bin Hanbal. A ruwaya mafi shuhura ga Imam Ahmad, wanda shine mazhabar Hanbaliya, Uba baya hana mahaifiyarsa gado, wato uwar uba, wato uwar uba, domin ita tana cin gadon uwa ne. Domin suna cewa me duk gadon kaka mace, uwar uwa da uwar uba, gadonta na uwa ne. To tunda na uwa ne, uba ba zai hana ba. Suka ce saboda haka uwa ce kadai za ta hana ta gado, ko kakar da tafi kusanci da mamaci. Suna kafa hujja da abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya dada shi, ya faɗa dangane da gadon kaka uwar uba tare da ɗanta, cewa ita ce farkon kakar da manzon Allah ya bata gadon sudusi, ɗanta yana raye yana mai yin gado. Tirmidhi ya rawaito shi, amma hadisin yana da rauni, shi yasa malamai ba sa dogaro da shi. A duba ga yanzu a duba abin da yasa jamhurin malamai mafiya yawa kenan ba sa ba wa uwar uba gado tare da ɗanta, saboda shi ne abin da aka rawaito daga Zaidu ɗan Sabit da Ali ibn Abi Talib da Usman ɗan Affan. A duba kaza. Wannan manya-manyan halifofi guda biyu na manzan Allah da kuma Zaid bin Sabit da manzan Allah ya ce shi yafi kowa san ilimin rabon gado, suka ce a'a, idan uba yana nan to uwar uba ba za ta yi gado ba kan wannan ka'ida. To shi kuma na hadisin da suka gama cewa hadisi ina da rauni, da hadisin ingantacce ne to shikenan ba wata magana. To hadisi ina da rauni, shi yasa jamhurin malamai uwa ba ta gado abin, sai dai Hanabila su ne uwa kaka tare da ɗanta suna yin gado tare. To amma a jamhurin malamai ba sa yin gado. Wadda take gado da uba shine uwar uwa. Ita uwar uwa in tana nan, na ita uwar uwa uwa ce kawai take yana ta gado. Uwar uwa in uba na nan za ta yi gadonsa, amma ta uwar uba, uwa ta da hana ta gado ijma'in malamai, uba ma zai hana ta gado a wajen jamhurin malamai. To shine ke cewa uba yana yin gado da asibiti idan babu ɗa ko ɗiya ko ɗan ɗa ko ɗiyar ɗa. To kun ga kenan, ma'ana an babu tsatson mamaci a take kenan, an babu tsatso to uba asibiti yake yi, amma an akwai tsatso to sai ya gado da me? Da farali. Ya ke yin gado da faralin? Sai ce yana yin gado da farali kadai, wato a bashi sudusi idan akwai ɗa ko ɗan ɗa namiji. Yana yin gado da farali da asibiti idan akwai ɗiya, wato ya kenan, ko ɗiyar ɗa, to za a bashi sudusi da farko. Idan wani abu ya yi ragowa sai a ƙara masa a matsayin mai yin asibiti. Idan uba ya haɗu, ka gane ma'ana, idan aka ce mutum ya rasu ya bar yarsa da mahaifinsa da wani wani, to mahaifi a nan za a bashi 1 over 6, sai kuma ya tsaya. In wani abu ya ragowa sai ya karɓa, in wani abu ya ragowa ba kuma shi kenan sai ya haƙura. Amma tunda akwai ɗan, akwai ya ko ƴar ɗa, sai a bashi 1 over 6. Amma in ko namiji ne kuwa, to ana bashi 1 over 6 kan ba ya tsaya tafi kawai, ba zai samu a gado ko ba zai tsaya ba. Yawwa, idan uba ya haɗu da ɗayan ma'aurata, ko uwa ko uwar uwa, sai a fara ba su faralinsu. Me yake so yana maka nan wajen? Yaushe uba yake yin asibiti? Yana yin asibiti kuma zai gado idan ya haɗu da ɗayan ma'aurata, asibiti zai yi. In ya haɗu da uwa, asibiti zai yi. In ya haɗu da uwar uwa, asibiti zai yi. In ko babu wa'an, in ko ba su ba, to babu wanda zai gado da shi. Daman wa yake hana shi asibiti? Ɗa da ɗan ɗa. To in babu sufa, to zai yi asibiti. To ya zai yi asibicin? Shi ne ba shi dukiya ga baki ɗaya. In akwai masu farali, su waye suke cin farali? Uba kuma yana nan bayan babu ɗa, shine ka ce ɗayan ma'aurata, miji ko mata, ko kuma uwa ko kuma uwar uwa. Su ne kenan su uku. To su uku ne in an uba zai gado da su ko ce a sallame su a miƙo ragowa. Ɗan uwa kuwa diya kange su, su babba ne diya kange su. Sai ce waye uwa ce, to a ba su a miƙo ragowa. Idan ko akwai ɗa ko ɗan ɗa ko ƴa ko ƴar ɗa, to anan uba sai a ba shi mai, sai a ba shi farali. Yawwa, an gane ko? To yawwa, to Mu tsaya a nan ko mu kaka? A mu tsaya a nan. Eh, mu tsaya a nan. Yanzu mutum da muka yi ɗa, ɗan ɗa, sai kuma uba ko mahaifin uba. To za mu tashi kaka. Eh, dattijo. Yawa, yawa, na gode. Amin ya rabbi. Na'am.
Idan jika ya mutu ya bar kakanninsa uku guda uku.
Idan jika ya mutu.
Ya bar waɗancan kakannin nasa guda uku.
Eh.
Da uwar uwa, da uwar uba, da uban uba.
Yawa, idan ya bar duk sai a ba su ɗaya, ko sai a ba su 1 bisa 6, ragowar na ɗaya ne. Mana ya bawa?
Kakannin nan guda uku.
Eh.
Da uwar uwa.
Eh.
Da uwar uba.
Eh.
Da uban uba.
To mai gado a nan uban uba ne da, to uwar uwa da uwar uba ai sai su hada a sulusi. Ai haɗuwa suke a sulusi. An gane? Su kakanni mata masu gado su ne uwar uwa da uwar uba. Idan suna in ɗaya ce sai a bata 1 bisa 6. In su biyu ne sai su yi tarayya 1 bisa 6. Saboda idan mutum ya rasu ya bar ɗansa da kakansa uban uba da kakansa uwar uwa da kuma kakansa uwar uba, to a nan sai a ba wa kaka 1 bisa 6. Wannan kaka mace da kakannin na guda mata sai sai tarayya a 1 bisa 6, shi kuma yana da ragowa. Asalin masala shida kenan, a ba wa kaka namiji ɗaya, wayannan kakanni a ba su ɗaya su raba. A cikin shida ne ya ragowa? Hudu. Shi kuma ɗan sai ɗauki hudun, sai kwashe hudun. Yawa, ko jika ne ma, jikan sai kwashe hudun. Yawa, na suwa tare da su a zuwa da tare matan ba? Eh, matan tare, eh, da uwar uwa da uwar uba tare da su a nan guda ɗaya. Ai shi aka maka yanke. A ai inda bari ka je da za ka zo babu inda ake raba, sai ka ce uwa uba ina da 1 bisa 6, uwar uwa da uwar uba dukkaninsu suna da 1 bisa 6, ragowar huɗu na ɗaya ne. To sai aka ce to ɗaya ba zai raba a wayannan kakannin guda biyu, an ba su ɗaya, ɗaya ba zai raba ba. Shi da cewa inkisari. Sai ce su nawa ne? Su biyu ne. Waccan asalin masalar na shida ce ko? To sai a ɗauki biyun nan, shi ne ake ce shi juzu sahami. Sai a ce shida sau biyu 12 ko? Ya ce asalin masala ya tashi daga shida ya koma 12. Nawa ne rabon kaka? Ɗaya ko? Ɗaya. Ta ce ɗaya sau biyu ya koma biyu. Nawa ne rabon su suma? Ɗaya ne ko? Ɗaya sau biyu biyu, kowa ya ɗauki ɗaya kenan. Nawa ne rabon ɗa? Hudu. Hudu sau biyu takwas. Ka haɗa takwas da biyu da biyu ya baka 12. Shi ne ake cewa inkisari kenan. Babi ne guda za mu yi shin Allah yadda. Yawwa. Alaga na mutum ne uba uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. To inda za a yi gado, shi wannan wanda suke uba mai uwa ɗaya, shi ɗaya ne kadai ne ko suna da yawa? Shi a ne wanda suke uwa ɗaya, shi kadai ne ko suna da yawa? Shi ɗaya ne? Eh, suna da yawa. To sai a ba su 1 bisa 3 na abin da ya bari, ragowa kuma sai a ba wanda suke uba ɗaya. Domin shi ɗan uwa li'ummi farali ike da shi, ɗan uwa kuma shaƙiƙi da ɗan uwa li'abbi kowanne a cikin su asubi ne. To shi wannan sai a sallame shi a bashi ɗaya, tunda in shi kaɗai ne a bashi 1 bisa 6. Idan su suna da yawa sai a ba su 1 bisa 3, ragowar sai a ba wa ‘yan uwa masu uba ɗaya. An gane? Eh, su suna asibiti. Wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus fa in kanu akthara min zalika fa hum shuraka'u fi thuluth. Kaji ɗaya. Sannan abu na biyu, wayannan ƴan uwan lu'ummi ɗin nan da mace da namiji za su raba daidai. Ba a cewa namiji baya barin mace, yanda aka ba wa mace haka za a ba namiji.
A raban da 'yan uwa da ummai suka samu. Amma a raban 'yan uwa masu uba ɗaya, a'a, kaso biyu na namiji, kaso ɗaya na mace. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.